الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 9 ga watan 6, Jimada Asani, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan 1, miladiyar shekara ta 2021. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na al-ahkamus sultaniyya wal wilayat diniyya na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib al-Mawardi, littafin da ya tsara ya wallafa game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Har wa yau, in ba ku manta ba, muna cikin babi na 10 a cikin tsarin babubuka guda 20 na wannan littafi mai albarka. Babi na 10 ko wanda ke magana game da hajji. A nan mun ji muhimmancin hajji, mun ji hikimomi na hajji, hikimomi na shari'a da hikimomi na siyasa, siyasa ta addini, da hikimomi na tattalin arziki, duka waɗanda suke tattare ga aikin hajji. To da yake malam abin da yake magana a wannan littafi game da duk abin da ya zo da shi yana magana ta ɓangaren mulki. Wannan littafi ba littafi ne na fiƙihu ba kamar da kuka sani, duk da cewa fiƙihun zai yana zuwa, amma littafi ne wanda duka abin da ya kawo yana magana alaƙar shi da shugabanci. Don haka a nan hajji, alaƙar hajji da shugabanci. A nan sai muka je ya ce muna a hajji akwai shugabanci guda biyu: shugaba na waton tafiyar da aikin hajji da kuma shugaba na zartar da aikin hajji. Muka ji shugaba na tafiyar da aikin hajji ya ce muna shugaba ne wanda ya fi kusa da shugaba na siyasa, shugaba wanda yake kula da alhazai tun a garuruwansu, tsare-tsare waɗanda za su je hajji, da tafiya ta yaya za a yi tafiyar, da raba jama'a jama'a jama'a, da sa musu kowane shugaba, da inda ya kamata a yada zango, da tattalin wajen kwanan alhazai kan hanya, da inda ya kamata a samu abinci, da kula da masu buƙatoci har a isa ƙasa mai tsarki. Ya ce a wannan shugaba ana buƙatar shugaba wanda ake wa biyayya, wanda yake da kwarjini, wanda ake saurara ma, sannan wanda ya tafiyar da mutane. In ya zamo shugaba mai ilimin addini, ya zama nuran ala nur. In bai zama shugaba na addini ba, An fi ba da ƙarfi dai ya zamo ya san siyasa, yana da kwarjini, yana tafiyar da mutane. Muka ce a nan shi ne shugaba, kamar a nan ƙasarmu akwai irin Amirul Hajji, akwai ƙila chairman na Pilgrims Board, akwai coordinator ƙila na garuruwa, irin waɗannan shugaban ne yake magana. Muka ji shugaba na biyu, wanda shi kuma masu zartar da aikin hajji ɗin, yadda ake yin aikin hajji, tun kama ga yaushe ne za a fara ayyukan hajji, yaushe ne za a hawan Arafa, yaushe ne za a je Muzdalifa, yaushe ne za a yi kwanan Mina, da duk abin da ya tattari wannan, yaushe ne za a yi jifa, ya za a yi jifa. Muka ce wannan shugabancin a yanzu yana ƙarƙashin daula ta Saudiya, ƙila mu ce ƙarƙashin ministry ta hajji, duk da cewa aikin hajji lalle yana da Ministry of Hajj, amma aikin hajji ƙasar Saudiya sun ba shi muhimmancin da ya fi ma muhimmancin shi da yadda ake kula da shi. Duk da cewa an sa ministry, amma har shugabanni ɗin suna da tasu rawa da suke takawa ƙwaran gaske, ba wai minista kawai na hajji ba ke da wannan. To don haka a nan ya gaya mana cewa a wancan shugaba ya gaya mana yana da portfolio guda 10, ayyukan shi guda 10. Amma a wannan ya ce muna akwai ayyuka guda biyar waɗanda aka ittifaƙi suna ƙarƙashin aikin shi. Na shida ne akwai saɓani tsakanin malamai na addini. To shine ya fara gindaya mana, ya fara ƙirga mana ɗaya bayan ɗaya na wannan aiki na wannan shugaban. Ya ce na farko, ya sanar da mutane da lokacin ihrami da lokacin da ake fita wajen mashaa'ir, wajen ihrami, wajen duka ayyukan da ake yin, Mash'aril Haram da Mina da duka ana kiransu mashaa'ir, da abubuwan da ake ƙaddamarsuwa da abubuwan da ake gabatarwa. Na biyu, tsara su akan ayyuka na ibada. Yaushe ƙasa da ƙasa kaza da ƙasa kaza sai su ƙarfe kaza zuwa kaza za su je jifa. Saboda idan aka bar ƙila abin buɗe, to za a iya samun matsala. Irin wannan tsari kai kan ya zama akwai organization ne da ake tsatsara abubuwa. Har wa yau mawaƙif, wuraren da ake tsayuwa, duka aiki ne na ƙasar Saudiya, masu tafiya da zartar da aikin hajjin, a san ko ina haddin shi da kuma tafiyarsu. A ina ne Arfa ta fara, ina ne ta ƙare. In ka tsayo nan baka tsayo a Arfa ba, kana wajen Arfa. Don haka in ka tsaya nan har aka gama abin nan baka da hajji. Misali, ina ne Mina take, ina ne Muzdalifa take, ina ne Mash'aril Haram yake, ina ne ya kamata a yi ɗawafi, in ka yi ɗawafi a ina, ba ka yi ɗawafi ba. Duka ayyuka ne. Ina ne miƙati yake, duka aiki ne nasu su kula da shi. Har wa yau a shugaba, aiki ne na shugaba ya zama shiryar da mutane ayyukan da za su yi. Idan kuka duba ƙasar Saudiya sun ɗauki muhimmanci ƙwarai, malamai kala-kala a ko'ina ga suna wanda za ka tambaya. Akwai inda za ka je ka ɗauki waya ka nemi fatawa. In ma baka sai da za a yi waya ba ko me, akwai malamai kuma kowane lokaci, kowace shekara ƙara malamai ake yi na yaruka daban-daban. Ba da daɗewa ba an sa malami na Hausa wanda ke ba da fatawa a cikin harami. Ga matasan malamai nan kuma wanda in kana da fatawa ka je wajen su su baka fatawa. Duka yana cikin ayyukansu.
Duka wannan yana cikin aikinsu. To na biyar shine muke ciki cikin portfolio ɗinsu, sai ba mu ƙarasa ba saboda lokaci, muka ce mu tsaya a nan. Na yi wannan dogon muƙaddima domin mu san matashiya, waɗanda kuma ba su nan su san a ina aka kwana, domin karatun yayi muna sauƙin ganewa insha Allah. Fatar Allah ƙara muna fahimta da ganewa. To wannan kuma shine a shafi na 155. Shafi na 155, layi na biyu daga sama. Shafi na 155, layi na biyu daga sama. Mala ya ce wal khamisu imamatuhum fi salawati fil ayyami allati shuri'at hutabul hajji wa jam'ul hajiji alaiha wa hunna arba'un. Yace cikin ayyukansu masu zartar da gudanar da aikin hajji shine limanci ga salloli a kwanakin da aka sharɗanta huɗubobi da tara alhazai wuri ɗaya. Ashe akwai wurare guda huɗu a lokacin hajji wanda ake yin huɗuba ga alhazai, sannan kuma a tara su wuri ɗaya. Ya ce wannan wuraren wurare guda huɗu ne. Jama'a, mun kula da wannan? Ba kowa ya san wa'annan ba. Wurare huɗu ne waɗanda aka sharɗanta ga shari'a ana son a tara alhazai a yi musu huɗuba a wannan lokacin. Ya ce wurare guda huɗu ne. To zai fara ƙirga mana su. Fal'ula, wuri na farko, fal'ula min hunna, na farko daga cikin wannan wuraren, wa hiya awwalu shuru'ihi fi masnunatihi wa mandubatihi ba'da taqaddumi ihrami, wa in kana law akhara ihramuhu ajza'ahu an yusalli bihim salatu adh-dhuhri bi Makkah fil yawm as-sabi' wa yakhutubu ba'daha, wa hiya al-ula min khutab al-hajj al-arba' muftatihan laha bit-talbiya in kana muhriman wat-takbir in kana muhillan. Yace wuri na farko inda shugaba wanda ke tafiyar da aikin hajji, wanda aka saka shine a mai zartar da hajji. Ina ganin kowace shekara zaka ga inda wanda suke sakawa, wani lokaci su a sa mahi yawa mufti na Saudiya, mai ba da fatawa, babban mai ba da fatawa shi ke wannan aikin. Amma wani lokaci suna canzawa, kamar akwai shekarar da aka sa a Sudais, shi ya yi abin nan gudanar da aikin, Sheikh Sudais yanzu gudanar da aikin hajji. Ya ce to na farko lokacin da ya fara shiga cikin sunnoni da mustahabbai na hajji bayan ya yi ihrami, duk da cewa ga shi wannan shugaba ko ya jinkirtar da hajji ko ya jinkirtar da ihramin shi ko ya ƙaddamar da shi tun daga can miƙati, duka ya halatta dai ya tara alhazzai ya yi musu sallah azhar a Makka a rana ta nawa? A rana ta bakwai. Rana ta nawa jama'a? Rana ta bakwai. Bakwai ga nawa? Ga Zulhijja. Wannan aƙalla ya yi sallar azahar da su a Makka, a garin Makka. Bayan ya gama sallar azahar sai ya yi huɗuba bayanta. Ita ce huɗuba ta farko daga huɗubobi guda huɗu wanda ake yi lokacin hajji. Ila wani bai ma san wannan huɗubobin ba. In zai huɗuba ɗin zai fara da talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Wannan ita ake ce ma talbiya. In ya kasance a lokacin nan ya ɗauki ihrami. Amma in bai ɗauki ihrami ba, wa takbiru, sai ya kabbara in kana muhillan, in shi a lokacin da ya tukuna bai ɗauki ihrami ba. Ya halatta duka yayi sallah azhar da su, ya kuma ba lalle ba ne a nan wanda zai abin nan kila sai ya yi ihrami. Mun gani? In ba ihrami yake ba nan ba talbiya zai yi ba, mi zai yi? Kabbara zai yi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walillahi alhamdu bukratan wa asila, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da dukkan sigogi waɗanda kabbarori suka zo waɗanda ake yi. Bayan ya gama wannan, cikin huɗuba ana son wa yu'allimun nasa anna masirahum fi ghadin ila Minan. Ya sanar da mutane ya ce gobe inda za a tashi a tafi shine za a nufaci Mina. Li yakhruju ilaiha fihi wa huwa thamin, don su fita daga nan Mina a rana ta takwas. Rana ta bakwai aka yi sallah azhar, aka yi huɗuba ko? Domin rana ta takwas su hita min al-ashari, mun gane ko? Fa yanzulu bi Khaif min Mina, sai ya a sauka a Khaif, wurin da aka ce ma Khaif, mun gane ko? A Mina bi Bani Kinana, a inda kabilar Bani Kinana, unguwa ce, ko yanzu za mu iya cewa wani ɗan ƙauye ne, amma dai yanzu duka wuraren sun zamo gari. Duk suna yanzu sun duk sun haɗe da kusan Makka. Haisu nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wurin da manzo sallallahu alaihi wasallam a hajjin shi na bankwana inda ya sauka. Haisu nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhu wa yabitu biha, ana son a kwana nan, wa yasiru bihim min gadihi, gobe ɗin shi daga nan in ya kwana nan, wa huwa tasi'u, rana ta tara kenan. Kun ga da ya kwana nan a Haif ɗin a wajen Bani Kinana rana ta takwas, ko ba haka ba? Rana ta tara, wa huwa tasi'u, rana ta tara, ma'a tulu'i shamsi, idan rana ta ɗago, ila Arfata, sai a fuskanci Arafa. Kun je da abin yake daki daki ko? Ala tariqi dabbin, a hanyar da ce ma tariqi dabb, wa ya'udu ala tariqil ma'azamain, ya dawo akan wannan tariqil ma'azamain, iktida'an bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana mai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi daga Makka rana ta bakwai, sallar azhar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi wa jama'a hutuba, kira zuwa ga tsoron Allah, ya faɗa musu abubuwan da za a yi hajji, ya karantar da su yadda ake yin hajji, kuma gobe ga inda za a fuskanta, ga inda za a kwana, daga nan inda za a tafi, daga nan Mina, daga Mina sai Arafa. Ya ce haka manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayyukan jama'a, malamai suna kiran su masnunatil hajji wa mandubatihi, waton sunnonin hajji da waton mustahabban shi. Ma'ana ba wajibi ba ne, ba rukuni ba ne. In mutum bai bi wannan tsarin ba, yana zuwa direct ya wuce Arafa, hajjin shi yayi. Wannan tsarin da bai biyo ba duka ba laifi, amma in so samu ne an fi son mutum ya yi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku kula ga harka ta addini, akwai abin da ake ce ma means, akwai abin da ake ce ma goals, manufa, da kuma abin da zai kai ka zuwa ga manufat. Wani lokaci just for convenience ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka nan, musamman lokacin da irin tafiyar da ake yi saman dabbobi da me, ko ba haka ba? Yanzu wannan wuraren da yawa mutane ba su ma san su ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka a koda yaushe idan malamai suka zo suna bambantawa tsakanin abin da ake ce ma wasila da manufa. Ina ake son a kai direct wannan. Shi kan idan mutum ya yi kuskure kamar irin Arafa, ina muka san cewa Arafa wajibi ce, rukuni ce cikin rukunin hajji, duk wanda ya misin Arafa baya da hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alhajju Arafa, ka cokan ka dunkule hajji gaba ɗaya.
Arafa ne. Ba abin da idan ka yi missing ɗin shi za ka iya mamayin shi, ko abin da za ka ƙaddamar kana iya ka jawo shi baya ko ka iza shi gaba. Amma duk wanda ya missing ɗin Arafa baya da hajji. Don shi ne ko Malam Bahaushe tun a can tale-tale ya san darajar Arafa. Wani mawaƙi yake cewa wai sai ya ji kamar ya taki Arfa. Wato ya san ta ƙare, dan da ka taki Arfa to hajji kan ka same shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ita Arafa ɗin ne ita ce wajibi. Amma abin da yake zagaye da wannan kwana nan da mi da sauransu ba wajibi ba ne. Dan shi ne a koda yaushe jama'a a shari'a yana da kyau mu fahimci a manufa ta shari'a. Akwai abubuwan da ba su ne manufa fa, ba su ne manufa ba. To waɗannan ba a ba su daraja wadda ta wuce darajarsu. They are just means. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya yi hajjin shi akan ya hau taguwar shi, ya zo a ina? A me shi da suna a Arafa. Mutane sahabbai sun zo daga Madina zuwa Makka, kowa according to abin da yake available a wancan lokaci, da wanda zai zo ƙasa akan kafafun shi, da wanda zai zo kan jaki, da wanda zai zo kan raƙumi, da wanda zai zo kan doki, kowa abin da ya samu gare shi. Zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga Madina zuwa Makka, ya zo akan taguwa, ba shine manufa ba. Kun gane ko jama'a ko? Manufa, meye manufa? Ka isa Makka a lokacin da ake buƙata a yi hajji. Daɗa isa Makka ɗin nan bisa jirgin, a cikin jirgin sama ka zo, ko jirgin ruwa, ko jirgin ƙasa, duka dai means ɗin da ya sauƙaƙa a wannan lokacin shi ake buƙata. Don haka kada wani gobe ya tashi ya ce a'a, duk wanda zuwa hajji akan taguwa sunna ce saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam akan taguwa ya je hajji. Babu wani reward attached to zuwa da taguwa da kuma wani rashin reward attached to wanda ba attached to zuwa akan jirgin sama ba. Kun gane ko jama'a ko? Yes, akwai abubuwan da za a baka lada saboda son Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma kana da tsananin koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake yi. Abdullahi Ibn Umar saboda tsananin koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, in annabi ya abu, ko ya fahimci ma'ana ko ya fahimci wisdom da hikima a bayan wannan abin ko bai fahimta ba, sai yayi. Dan shi ne wata rana ana tafiya sai aka ga Abdullahi Ibn Umar ya ratse, ya bi ƙarƙashin wata bishiya, ya duka haka ya bi ƙarƙashin bishiyar sannan ya dawo. Tambaye shi me haka kuma ya ce wallahi bai sani ba, amma dai ya na tuna a wani lokaci sun yi tafiya da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga ya bi ta nan. Shi kuma saboda so da Manzo sallallahu alaihi wasallam da koyi, ya koyi Manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne ko Sayyidatuna Aisha, matan Manzo sallallahu alaihi wasallam, idan aka tambaye ta game da wani abu na tafiyan Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ku je ku tambayi Abdullahi Ibn Umar, shi ke tafiya da manzo a koyaushe. Kun gani? To don haka lallai akwai abubuwan da na al'ada ne ko means ne, idan ka yi su saboda koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ba wai dan karan kansu wannan abin ba, a'a, dan saboda manzo yayi ka, saboda tsananin koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai a baka lada. Kun gane? Yanzu cin kabewa da rashin cin ta duk ɗaya ne. Ba a lafiya nake magana ba, a son ka ko kuma a addinance. Da ka ci kabewa da kaka ci kabewa duk ɗaya suke. In ka mutu baka ci kabewa ba, don rayuwa ka yau ka shekarar ka 70 baka ci kabewa ba, mai tambaya ka in ka zo lahira. In kuma kullum sai ka ci kabewa, in ka je lahira ba mai tambayar ka. Da cin kabewa da cin kankana duka ɗaya suke. Kun gane?
Amma ina lada zai zo lokacin da idan ka ci kabewa zai zo? Shine a'a, ka karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son wannan fruit ɗin. Fruit ake ce mashi ko mishin ko mina nishin? Me ake ce maka kabewa, jama'a? Haka dai kabewa. Kun san wani aka tambaye shi wai ya ba da definition na ruwa, ya ce water. Don ba wata kalma you can describe water than water. Kun gane ko jama'a ko? Duk saura bayani da za ka yi, duk universal solvent da mi da mi, duk ma'ana ce, amma dai ruwan nan shine ma'anar shi. To don haka, amma ina son in gane me kuke ni da kabewa cin? Me sunanta da turanci? Eh? A to kila ba shi nake nufi ba. Me wannan abin green? Cucumber ita nake nufi. Ita ce kabewa ko? To ka san na yi muku Hausa ku da kuke ganewa. Eh? Gurji ko? Amma sunan nan bai daɗi ba. To gurji nake nufi. Almuhim mu tafi, mun gane ko? To, wata yana so sosai. To wannan inda lada za ta zo shine ka ce ka ji manzo sallallahu alaihi wasallam, kai kuma duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so kana son shi, za ka yi ƙoƙari ka koya makanka, saboda wannan is part of so fa. Yanzu ko matan mutum ko wani da kake so, in ya zama saboda kana tsananin son mutum, sai ya zama duk abin da yake so da abincin shi da yanayin sa kayan shi da mi, kai ma za ka yi ƙoƙari ka yi adopting. Ba wanda ya ce sai ka bai matsa maka ba, amma saboda so shi ya kawo wannan, ko ba haka ba? Haka ɗin ita shi gurji ɗin, ƙin gurji akwai inda shi kuma zai zama haramun. Ina zai zama haramun? Lokacin da ka ce ba ka cin gurji, ba ka son gurji saboda ka ji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana son shi. Kun gane? Ba don ainihin me? Ba don ainihin gurji kan shi ba bi ainihi, a'a, saboda mi? Saboda ƙiyayya ba nan take ba. Kun gane yadda abin yake ko? To don haka yanzu wannan wuraren da aka gaya mana na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, me wace daraja za mu ba su? Kuna tare da ni? A matsayin wajibi ko a matsayin means? Yanzu duk inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi, kamar da hajjin Rasul sallallahu alaihi wasallam wani ya rubuta ɗaya bayan ɗaya, daki daki, inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi. In so samu ne an fi son kai, amma yanzu wani lokaci wasu hanyoyi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi suna ma cikin daji. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ina son in faɗi wannan cewa ba sai ka bi wannan ba, ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi ka isa Arafa. Kun gane ko jama'a ko? Kamar da wannan huɗuba in baka halarce ta ba ranar 7 ga wata, ranar 7 ga wata wasu suna ma kan hanyar zuwa Makka ba su ko iso ba. Haka ne? Wasu suna ma Madina. Haka ne? To wannan kenan. Amma lalle ita shi umra, a shi Arafa tana cikin abubuwan da wajibi ne, kamar da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. To mun ji huɗuba ta farko ko? Malai ce wal yakun aidan min tariq, min ghairi tariq allazi sadara minhu. An fi son mutum in zai dawo kuma kada shi bi hanyar da ya zo. Yana cikin hikima. Akwai hikimomi da yawa, kamar zuwa sallar idi ko ita ana son mutum ya canza hanya. Malamai sun faɗi hikimomi da dama. Shi dai abin da ake buƙata ga addinin musulunci, sami'ina wa ata'ana. Shin ka sani kamar da ko ga doka ta ɗan adam ta soja ana cewa wai obey, obey before me? To musulunci ya fi wannan. Duk kace wai ita al'amari na ibada sai ka san hikima ba za ka yi ba. Ka yi abin nan in hikima ta bayyana gare ka, walillahi alhamdu. In hikima bata bayyana gare ka ba, shi allamul guyub wanda ya halicce ka, halicci komai, shi ya san hikima da yasa ya ce kai wannan. Dan shi ne Akwai abin da ake ce ma ibada ta kasu gida biyu. Akwai ibada ma'qulatul ma'ana, ibada wadda ana iya hango hararo hikima. You can deduct the wisdom behind legislation na wannan abin. Kun gane? Akwai shi kuma abin da no matter how baka iyawa. To in ka ce duk sai kowane sai ka samu wisdom, to ba za ka yi ba. Yanzu misali, azumi za ka iya cewa akwai wisdom na lafiya, wanda ke azumi zai samu lafiya, a haka economic aspect nashi, talaka zai, mai kuɗi zai gano abin da talaka ke ji, za a samu kowa ɗaya. Kun gane irin wannan magana ko? A galla idan za ka yi, akwai tsarki ciki, akwai mi sallah, wasu suna deducting gashi nan dai, wasu har da deducting ɗin akwai exercise cikin sallah misali. Kun gane? A galla akwai tsarki, mutum ka in zai huskanci Ubangiji huskance shi da tsarki, in ma yana da datti ga jikin shi wanke, ko ba haka ba? To yanzu meye hikima ta yau baka samu ruwan aralla ba, ka je ka yi taimama? Akwai wanda zai iya min deducting hikima? Eh? A'a, wai hikima yanzu an ce aralla, yanzu aralla ba ita ce canje na taimama, ita ce canji na abin nan, substitute na aralla ba? Yanzu aralla mun iya mu yi deducting ko? To yadda mun kai deducting din wannan, shi nake son mu yi deducting ita ma taimama. Kun gane abin da ka nuhi? Ba mun ce wanke jiki yanzu in ma za a ce magana gaskiya, ai ƙara datti ne kai ga jikinka. Ba ko ba haka ba? To ashe kenan ba komai ba ne ibada za ka gani cewa idan shari'a ta ce ka yi kaza, ka ce sai ka me? Sai ka gane hikima. In ka ce sai ka gane hikima, ba tataccen zindiki za a yi wurin. Abinda Allah yake so, sami'na wa adana. In ka fahimci hikima, in baka yi, wallahi akwai hikima. Dan Allah baya abu babu hikima. Allah baya abu babu hikima, akwai hikima. Allah in ya tashi gwadin ta zuwa gaba, who knows, shekara 100 masu zuwa in duniya bata tashi ba, a gwada a gano wata hikima da take a cikin taimama wadda mu ba mu fahimce ta ba. Yanzu abubuwa suna ta bayyana na hikimomi na wasu abubuwa na ibada wanda waɗanda suka shekara 1000 suka wuce busu ƙila lokacin Allah ya so bayyana shi. Wannan lokacin aka samu fadararru da ba su fahimci hikimar nan, wallahi ba su yi. Ah, da a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, me Allah ya ce ma sahabbai, me Allah ya ce ma annabi? Ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, na fi kusa gare shi daga jugular vein ɗin shi, wannan jijiyar mu kwana lafiya. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Duk wannan ba magana ce ta Allah yana kusa ba, yana karɓa addu'a. Sai hadisul qudusi, annabi ya ce, wanda ya rawaito daga Allah madaukakin sarki, ya ibn adama law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin fasa'ala kullu wahidin mas'alatuhu ma naqasa zalika mimma indi shay'an. Wannan duk abubuwa ne na cewa Allah yana responding ga mutane biliyan a lokaci ɗaya. Allah ya ce ranar alkiyama za a yi hisabin nan cikin awa ɗaya. Kuma Allah sai ya yi magana da kowa babu ɗan tafinta. Wallahi sahabbai ba su yi tantama ba, sun fahimta, sun yi imani, ba su tsaya sun ka ce ya za a yi haka ba. Amma da Allah ya kai mu lokaci irin wannan, sai aka samu wani bakani ya ce kai, ko ƙara hisabin Kantin Kwari. Ko gane ko ba haka aka ce wani bakani ya ce ba? Wallahi bai yiwa ko ƙare ko hisabin Kantin Kwari ba a ƙarewa cikin dan shi Kantin Kwari ɗaya shi fahimta shi Kantin Kwari ba na ɗaya sani.
To kaga an zo nan, kun gane? To shi kuma Allah da yake da hikima irin waɗannan masu wannan tunani, sai Allah, dan shi Allah mai rahama ne mai jinƙai, yana son bayan shi, sai ya zo da abin da zai kusanto da kai aikin ɗan uwanka ɗan adam wanda ya wuce tunaninka, ina ga wanda ya halicci ɗan adam. Yanzu Google machine na search na Google, a cikin seconds ɗaya mutum nawa ke tambayar Google? Wannan ya tambaye shi ya ce ina masallacin Annura yake? Wannan ya tambaye shi Trump waye shugaban ƙasar abin nan America? Biden ne ko? Kun gane? Ku duba injin a cikin lokaci ɗaya duka ya watsa ma kowa tambayar shi. Wannan aikin ɗan adam ne, ɗan adam yayi wannan tunani fa. Nan da cikin minti ɗaya billions of mutane su tambayi Google ya ba su ansa, search engine ɗaya. To in ɗan adam wanda mai naƙasi, wanda ba kowa ba, zai iya tsayaye wannan, to ka yi tunani in an ce Allah duk wanda yake masallacin nan kowane mai ya roƙi Allah, Allah yana jin shi at the same time. Kun gane jama'a ko? Shi hikima Allah, akwai lokacin da Allah ya ga dama ya hidda abin. Su wala wa'ancan ba sun imani. An ce ranar alkiyama za a ‘yan wuta za su riƙa wa ‘yan aljanna aljanna suna aljanna magana suna jin su, suka imani, wanda su a lokacinsu babu wannan technology. Yanzu tsakanin wuta da aljanna akwai tafiya ta tafiya shekara 500, wanda su a lokacinsu ba tafiya shekara 500 ba, ko tafiya awa ɗaya wani bai jin wani. Yanzu an gaya musu 'yan wuta da 'yan aljanna ni duk da nisan da ke tsakani suna jin junansu har suna magana, kuma suna ganin hotonsu za a gwada musu. Wala sun imani. Sun ji cewa akwai wata in ka zauna a kujera sai ta kai ka, ba su taɓa ganin jirgin sama kuma sun yi imani. Yanzu da yanzu an ka faɗi wannan wani zai ce kai wallahi bai yiwuwa. Kun gane? To don haka abin da ake buƙata ga ibada sami'ina wa ata'na. Sawa'an ka fahimci ma'ana ko baka fahimce ta, wallahi akwai ta. Allah bai aiki banza. Mun gane? To wannan kenan. Wannan duka ya kawo mana bayani ne na hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wasallam bi ko? Yace bayan wannan fa iza ashrafa ala Arafa, idan ya huskanci yana approaching ɗin Arafa, nazala bi batni Arafa, ya sauka a batni Arafa, wa aqama bihi, ya tsayu a wannan wurin da ake ce ma batni Arafa hatta tazulu shams, har rana ta karkata. Kun ga wannan wurin yana da wahala yanzu buto ya samu abin nan, amma cikin jinƙayi dan shi manzo sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim ne, ya ce dukkan wannan wurin gaba ɗaya duk inda Arfa kullaha mawqif, ko ina ka tsaya is the same as kowane wuri. Don haka kaga inda an ce wannan wurin ne da Allah ɗaya san mutuwar da za a yi. To sun masara minhu ila masjid Ibrahim salawatullahi alaihi, masjid Ibrahim ya tafi da su bi wadi Arfa, wadi Arfa ya khutubu bihim. Kun gani sai shi wannan shugaban yayi musu khutba, al khutbatu saniya. Kun ga inda za a khutba ta biyu. Mun ji khutba ta ɗaya ko a rana ta bakwai a ina? A Makka. Kun gane? Khutba ta biyu a wajen Arfa bayan karkatawa rana, min khutabil hajji, khutba ta biyu daga hudubobin hajji qabla salati kal jumu'a, za a yi ta kafin sallah kamar dai da kasa ana yi sallar juma'a. Kun ga sallar juma'a sai an yi hutuba sannan a yabin nan. Bala ya ce fa inna jami'al khutabi mashru'atin ba'da salati illa khutbatayn, khutbatul juma'a wa khutbatul Arafa. Yace dukkan hudubobin da ake yi bayan salloli da kake ji, dukkan su bayan sallah ake yin su, sai hutuba biyu kawai. Hutubar da ake yi a rana a wajen a ranar Arfa, wajen Arfa, da kuma ina da sallar juma'a, su kan kafin sallah. Amma duk sallar idi, sallar idi al-adha da salatul idi al-fitr da sallar roƙon ruwa da sallar shafewar rana ko wata, Dukkansu ina ake yi? Dukkansu sai an gama sallah ake yi. Fa iza khatabaha, idan shi wannan shugaban yayi khutba, zakkaran nasa, ya tunatar da mutane, fiha, a cikin wannan khutba, ma yalzamuhum, abin da ya lazimce su, ya zama su wajibi, min arkanil hajji, na rukunan hajji, wa manasikahu, da ibadodin da ake, ayyukan da ake yi a cikin manasikul hajji, wa ma ya harumu alaihim, da abin da ya haramta gare su, irin sa turare, irin saduwa da iyali, irin da abin nan rufe kai da sauransu, da saka kaya waɗanda suke abin nan ɗinkakki da sauransu, min mahzuratihi, abubuwan da an ka hana a lokacin hajji. Summa yusalli bihim, na saboda abubuwan da aka hana jama'a da yawa, ko ka karanta wallahi hajji wani abu ne daban, sai ka karanta, in ka zo a practical aspect sai ka manta. Jama'a, da yawa waɗanda ɗalibai ne za su zo lokacin da kun san ɗalibi in yana cikin jami'a ko lokacin da ya graduating, lokacin kan shi ka hayaƙi. Rabu da ɗalibi ya yi graduating, ganin shi ka ya fi malamin shi ganewa fa, amma wallahi sai ya zo a hajji wani abu ya ba da shi. To don haka wannan tunatarwa ɗin, duk karatun da ka yi a can Pilgrims Board, a hajji camp, a gidan alhazai na dogon gida, kun gane ko, da Shari'a Mansur, to in an zo na a tunatar da kai dan kana manta. An ce akwai wani malami ana ce mai Ibn Ashir. Shi Ibn Ashir ɗin nan a Tunisi, Ibn Ashir ne ko Ibn Ashir, littafin shi a wancan zamani ya yi suna ƙwarai game da ya yi bayanin hajji dalla-dalla kamar ka zo. Kasan kowa akwai inda Allah ke bashi hikima ya datar da shi. Ya yi bayanin hajji dalla-dalla wanda duk karatun da ka yi, in dai baka karanta Ibn Ashir ba, littafin Ibn Ashir game da hajji, to baka yi komi ba. Ibn Ashir ɗin da kanshi sai Allah ya kaddare shi da zuwa hajji. Shi ya karanta ne a fahimta, Allah ya saurara mashi a cikin kwakwalwar shi ya yi bayani. To sai ya zo hajji ɗin. Da can duk cikin littafai ya karanta, yana ganin kamar hajji kamar gashi a gaban shi. Da ya zo Ka'aba, sai ya zo hajji ɗin, sai ya rasa ta ina zai fara. Theoretical aspect, a theory ya san hajji. To yanzu gashi an zo ga fili ga mai doki, sai ke tambaya wani, don Allah ya ake yin kaza, ina ne kaza da ake cewa? Sai wannan wanda yake tambaya sai ya ce, a daga nan sabo kake ko sabon zuwa hajji kake? Ya ce eh, lalle sabon. Ya ce to wallahi ko Ibn Ashir ya zo sai ya tambaya. Ko Ibn Ashir din da ake abin nan ba iyaka kenan ba, wallahi ko shi ya zo sai ya tambaya. Bai san da Ibn Ashir din ne yake magana. Ya ce wallahi gaskiya ne, kuma ya tambaya. Kun gane ko? Ko shi zai ya zo sai ya tambaya, ce lalle gaskiya ne, kuma ya tambaya. Abin nan ya yi mashi bayani ya wuce. To don haka yana da kyau idan aka zo ga hajji, jama'a, a riƙa tunatar da mutane. Mutane manta suke. Na san lokacin da muka je abin nan Saudiya ko umra ce ko da yawa cikin mu mun mamanta wai ai mai umra bai rufe kanshi. Kaga mutum ya yi baccin shi har da min shari, ya jawo bargon shi ya rufe kanshi da sauransu, ya manta. To don haka idan shi ne yake da kyawu a riƙa tunatar da mutane duk abubuwan da ba a yi. Kada mutum ya bingire da maganganu da ba su dace ba. Duk irin waɗannan ana yi, ana tunatar da juna, a gudu dai tare a tsira tare. Sun mai salli bihim, sannan ya yi sallah da su ba'ad al-khutbati, bayan khutba, salatu zuhri, sallar az-zuhr, wal asr, da sallar la'asar, jami'an bainahuma fi waqti zuhri. Sai yayi ya hada, yayi jam'i, ayi az-zuhr, ayi la'asar, amma a lokacin me? A lokacin az-zuhr.
Wa yaksuruhuma kuma yayi wa yaksuruhuma almusafiruna, masu matafiya sai su yi abin nan, su yi a kasarin su. Wa yatimmuhuma almuqimuna, mazauna nan sai su cika. Wannan iktida'an bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, fi juma'ihi, ga sallar juma'a shi, wa qasari fi jam'ihi, lokacin da yake hada sallah, wa qasarihi, da lokacin da yake yin qasaru. Summa yasiru ba'da faragihi minha, sannan bayan wannan sai daga Arafa ya tashi ila Arafa, minhuma ila Arafa, zuwa wurin Arafa. Kun ga inda ya sallah al-Masjid Ibrahim ko? Sannan a fuskanci Arafa, a je Arafa. Wa huwa al-mawqif al-mafrud, ya ce shine wurin da ya kamata a tsaya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hajju Arafa, kaco kam ka nade hajji gaba ɗaya, al-hajju Arafa, hajji gaba ɗayan shi Arafa ce. Faman adaraka Arafa, duk wanda ya samu ya riski ka a Arafa, tsayuwa Arafa, adaraka alhajja, to ya samu hajji. Wa man fatahu Arafa, duk wanda Arafa ta kubuce ma, faqad fatahu alhajji, to hajji ya kubuce mashi. Kun gani? To nan wannan kenan. To ina ganin nan ne ya kamata mu dakata, ko lokaci ya tafi ko? A da yake mun yi ta bayanai. Fatar abin da muka faɗa daidai, jama'a, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Allah ka shafe cikin zukata ya gafarta muna. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa darma a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin. Ya akwai tambaya? Bismillah. Na'am. Na'am. Lalle tana ciki, amma ni abin da nike referring to, kabira tana ciki. Abinda nike referring to wannan duk ba da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin son ta ya fi son wannan he da kabiya, ya fi son ta. Ai abubuwan da abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so suna da yawa. Akwai wani littafi da ne gani a wani ya rubutu duk abubuwan abincin da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya su ne ya tattara. Mun gane ko? Kaga irin kabewa, ita wannan gurji din da ake cewa, kun gane ko? Dabino, ko shi dabino wannan, akwai nau'in dabino da Annabi yake so. Kun gane ko? Ehen. Da irin naman akuya. Ka gane ko? Duka suna cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Duka wannan malamin ya tattara duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu littafi ɗaya. Kun gane ko? Na'am. Ta. Mala ya ce wai magana Kantin Kwari, tabbatar da mutanen Kano suna da imani. In gane ko? Bai yiwu a ce abin nan Basakwace ya tabbatar da suna da imani. Washin zo. To lalle na tabbatar da suna da abin nan. Kun gane ko? Ai ba ku sani. Ai wannan me yake cewa barkwanci dai kawai. Kun gane ko? Ehen, kila ma kaka yi magana, kaka yi mamakin ba kan da ya ce wannan ba. Kun gane ko? Sayayya ya zo. Kun gane ko? Ehen, kila daga Maiduguri ya zo. Allah ya sa mu dace. Ta. Akwai ƙarin bayani ko tambaya, jama'a?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, last time mun yi magana akan means na zuwa hajji.
Eh? Eh.
To, kila means ɗinka ba halal ba ne.
Eh.
Ka je hajji, hajji ka za ta karɓi.
Eh. Eh. Yace batun means. Lalle a means ai abin da ake cewa, yadda ka'idar take. Alwasila la tu, kun gane ko? Shi ita wasila, means by justifying in end. Kun gane ko? By justifying din shi. Haka wannan ka'ida take. Yanzu wai dan kai kana da kyakkyawan manufa, yanzu kana son ka taimaki talakawa, baya halatta ka je ka saci kuɗi. Kun gane ko? Ka abin nan, ka taimake su. Wannan ya faru da Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa aka ce ya ga wani sai ya saci kuɗin mutane, sai ya tafi ya raba ma talakawa. Kun gane ko? Wai shi yana sai ya tambaye shi, ya kake wannan abin? Ya ce ai investment ne yake yi da Allah. Ya ce kamar investment. Ya ce wai shi a tunanin shi in ya saci abin mutum Ya saci 10,000 ɗin shi, a lahira 10,000 zai biyan shi. While Allah ya ce wal hasanatu, annabi ya ce wal hasanatu bi ashari amsalha, shi kuma lokacin da ya ba wannan 10, akalla da minimum ai mai multiplying zuwa nawa? To don haka an ka zo gobe lahira, sai a bashi 10, sai ya ba wannan, a bashi guda, sai ya ba shi sauran tara, haka haka abin nan. Kun ga da mutane ke kansu fatawa? Kun gane ko? Sai Abu Hanifa ya ce a ya ce wannan a abin nan sadaka aiki kenan wanda yake da tsarki wanda Allah ya karɓa. Amma shi Allah, inna Allah tayyibu la yaqbalu illa. To don haka yanzu idan aka zo gobe alkiyama Allah bai karɓa ba saboda wannan kyautar ba ta da tsarki. To yanzu ina za ka je ka samu wannan ka biya wannan kuɗin? Kun gane ko? Don wancan investment ɗin bai yi ba. Kun gane ko? Kayan investment bai yi ba abin nan. Ka je ka biya kamar irin na banki ne, ka je ka abin nan ka ɗauko kuɗin banki ko uwa ma ba yanzu neman aka yi wanda kamar idan ma banki kuɗin su, to kamar irin haka. To don haka means by justifying ɗin ɗin ka ce saboda kana da kyakkyawan, mun yi magana mai tsawo akan wannan, don kana da kyakkyawan niyya bai nuna wai ka je ka yi abin nan. Kuma kyakkyawan niyya kawai bai isa fa. Mun sha faɗa da yawa mutum wanda yana da kyakkyawan niyya amma Allah bai karɓa mashi ba. Da yawa jama'a waɗanda suke wani aiki na ibada, wallahi niyyar su Allah suke nuhi, amma Allah bai datar da su ba. Waza mu kuna son wannan magana ko abin nan? Yanzu 'yan Boko Haram da muke cewa, wasu daga cikinsu son Allah da manzo ne ya kai su, suna da kyakkyawan niyya wasu, ban ce duka ba. Su sun ɗauka haka addini yake, a kashe mutane, a yi abin nan, a ce shari'a haka ake yin ta. Su a fahimta su a ɗan ƙanƙanin ilimin da suke da shi da kun gane ko da jahilci ya abin nan, su sun ɗauka haka suke, kyakkyawan niyyar su, su sun ɗauka wai haka suke. Don haka kyakkyawan niyyar su bata isa ba. Dole abin da kake so bayan kana da sincerity ya zama kuma ka samu acceptance na Allah. Shine don shi na a kullun Allah ihdinas siratal mustaqim. In kai addu'a, ya Allah ka karɓan muna. Ba lalle ba ne Allah ya karɓa, ba lalle ba ne Allah ya datar da kai da daidai. Kun gane ko jama'a ko? So da yawa kake son abin yanzu misali, da yawa yanzu mutum wani ya samu dubu a albashin shi, wani ya yi investing wurin da ya kamata, the right place. Shi ma wani ya yi investing a wani wuri amma ba a datar da shi ba, ba wuri ne ba inda ya dace ya yi kyautar ne ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a koda yaushe ana buƙatar kana da sincerity, kana tsarkakan niyya, sannan kuma ka nemi Allah, ya Allah, aikin nan da ni Allah ka sa in dace. To haka ake so. Sai mu dakata nan, lokaci ya tafi. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.